Ni sunana Badamasi Balami, wanda aka fi sani da Kwanyo. A ɓangaren yaran soja, ni ne shugaban mafarauta na ɓangaren yaran soja, kuma ba mu da kyakkyawar alaƙa dama da yaran gidan Audu Iliya. To abin da ya sa dama suna shigan mana da wata maƙarƙashiya, ana sawo akwai gaba a lokacin, sun sawo mana gaba ta ɓangaren farauta. Abin da ya sa ba mu da kyakkyawar alaƙa tare da mu da su kenan. To abin da ya jawo wannan abun kenan. Ni ɗan ƙaramar hukumar Tudu, ai ɗan ƙaramar hukumar Kano ne, watan Tudun Wadar Ɗan Kadai. Kuma mazaɓata Tsohon Gari nan ke fada a tare a jam'iyyar NNPP. To yanda aka yi gurin nan ya kama da wuta lokacin da ake ƙone titi, ragowar ta ita aka haura da ita. To amma da ake cewa mutane 16 ne ko ina, ba haka ba ne. Ni dai har ga Allah a waɗanda na sani mutane biyu ne. Sai kuma waɗanda suka ƙone, wanda ya ƙone shi kuma ya sauko aka taimaka mai aka fito da shi a lokacin. To wanda ya ƙona su dama shi ne waɗanda suka haurar da wutan nan, ai dama su suka ƙona su. Su Amuru, su Hassan, su Musuba, duk su ne nan suka aiwatar da wannan abin dama. Abin da yake faruwa shi ne, bayan an gama zaɓe mun zo mun kwana a shalkwata, na tashi na je gida na watsa ruwa na dawo shalkwata. Sai aka kirawo a waya aka ce ga mota nan ta taho daga Doguwa, akwatuna ne a ciki, sun dawo daga Doguwa. Sun taho daga Doguwa sun ɗauko, za an ce ba za a tsaya a INEC ba, za a taho da ita Kano. To da aka ce za a taho da ita Kano, sai aka ce to a kashe titi. Idan aka kashe titi, kaga ba damar shiga ba damar fita, duk wata hanya an datse. Muka zo muka datse wannan hanya, aka nemo fetur, aka ɗebo tayoyi, aka zo aka sa mata wuta, aka kashe express gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Sannan kuma sai daga baya again an zo daga baya a kirawo ni. An kirawo ni, na zo na ce sai dai in mutum ina so uwarsa ta haifi wani ije wannan guri ice zai ƙone INEC. Na ce ni dai ba ni a ciki, ina da hankali a ko da wane lokaci. Audu Iliya shi kirawo ɗan Kamala a waya ya ce mu je mu ƙone INEC ta jam'iyya, INEC wacce ake kai akwatuna na zaɓe, Tudun Wadar Ɗan Kade. To sai na gani ba zan iya wannan aiki ba, yara ma da suka ga na ja baya su ma ba su je ba a wannan lokacin da dai suka ji na ce in mutum ina so uwarshi ta haifi wani, ya je, in kuma tana so ya haifi mai sunansa. Ba kowa ba ne in zai ce ina da maganin bindiga ko wani waye. To za a tashi su daga aiki. Na yunƙura mun tafi an muka ce a'a. Sannan Kamalu i zuciya ya ce za a ɗebi yara za a je a ƙone. Muke cewa to mu a cikin mutanenmu na tsawatar, na ce kan wanda ya je. In dai so ike yi ya ƙara yawancin kwana a duniya. Sai an kira mu su Audu Iliya sun kira sun ce mu je mu sa wa INEC wuta. Da muka je na ce ni ba zan iya ba, na dawo. Aka dawo da fetur, aka zo aka shiga shalkwata aka zauna, sai aka ce ga Alasan Ado nan ya taho. Sai kowa ya fita, sai muka ce to mu dai sauran mutane to rigima aka zo yi ko kuwa? Muka ga ai ba rigima ba ne. Yaranmu waɗansu sun riga sun kauce daga gurin, mu ko muna ciki akwai waɗanda suka hau sama. To dama ba mu da kyakkyawar jituwa tsakanin ɗan Kamalu, yaran Audu Iliya kenan, da yaran soja. Suka nuna wannan bambancin adawar dama. Da suka nuna bambancin adawa sai muka ƙyale su, to duk abin da aka yi za a ce su ne. Muka ƙyale muka ja jikinmu. Yaran nan a ciki wutar da bata gama ci ba, akwai wani yaro a tsakaninsu, sai suka nuna bambanci, sai aka kirawo Amaru. Amaru Yaron ɗan Kamalu da su Hassan su ne nan suka ya ɗauko wuta da tana ci ta ragowar tayan nan aka je. Akwai mai gadin gurin Buhari, aka hau sama aka haɗa baki da shi aka je aka ajiye wannan taya wacce gidan zai ɗau wuta kenan a sama. Yaran suka ya kukkulle sauran yara, su kuma yaran Dawa Kamalin don a ce su ma da su ta ritsa, suka sassara taga suka duro ta saman bene suka zo suka samu wannan waya da aka kewaye ofis suka daddatsa ta suka kama suka haure suka tafi suka ba mutane guri. Kuma batun harbi da ake cewa Alasan fa bai yi harbi ba. Ni dai da idona ban ga Alasan ya yi harbi ba, har ga Allah. Ai bai a ce dama a ƙone ba, yaran Audu Iliya ne, yaran Dawa Kamalu, su dama da ba mu da kyakkyawar alaƙa da su, su suka goyi bayan tunda tun baya ma sun so a samu gurin wuta. Muka nuna a'a da idon mutu wannan jita yi isa suka yaran suka sa wa gurin wuta. Da suka sa wa gurin wuta kuma bayan an gama wannan kowa sai ya wawwatse. A sani na da ake cewa Alasan ne ya harbi adawa ce. Saboda lokacin da ana jifan ma'aikata da dutse, ana jifan ma'aikata da dutse, yara al'ummar 'yan helkwata ana jifan ma'aikata da dutse. To ka san ko a wancan lokacin duk mai kakin da aka zamto yana da bindiga, yana da bindiga ka jefe shi to ko me ma zai iya aikatarwa a gurin. To dalilin da ya sa suka yi harbe-harbe sama kenan kuma aka yi ta harba tiyagas. Ni dai a sani na a komai da komai iya gaskiya ta tsakani da Allah na riga na faɗa wannan. Ba daban zuwan Alasan ba, dama ba abin da zai hana yara da muke tare da su kuma ba yara na kai da ma yaran nawa ma gaba ɗaya in an hana su ba hannuwa za su yi ba, dole sai sun ƙone INEC idan ba a zaɓi sakamakon soja ya ci zaɓe ba. Alasan ya tabbatar da lokacin ya matasa su kansu hankalinsu ya bayyana akan zuwa a hana waɗansu na Alasan Ado su taɓa mutanen shalkwata da suke da muke tare da su. To kuma ya yi iya bakin ƙoƙarin akan kai yaransa masu shiga yana kora mutane duk wanda ya tsallako i kora shi, i kora shi, ice da shi i dawo a matsayin ya isa da shi ba hayaniya izo i tayar a Tudun Wadar Ɗan Kade ba ko don a yi wani ƙone ƙone haka.